Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan masu sauraro ba su mance ba, har yanzu muna nan cikin littafin nan mai suna Rubutaccen Al'amari, wanda fitacciyar marubuciyar na Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana comment, ku yi liking, ku yi mana sharing. Rubutaccen Al'amari kashi na 21. Ya zan yi da raina? Allah ka cece ni, ka kawo min ɗauki. Ummu, har gobe ina son ki, ina son ki. Aurenki ne kaɗai zai bani damar kula da amanar ɗan uwana Umar. Ummu, ina son ki, ina son ɗana Faruk. Bana son a raba mu. Shiru yayi don ya ji motsi wanda ya tabbatar mashi da akwai mutum a ɗakin. Da sauri ya ɗago kai. To, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ɗago kan shi, ɗago idanuwan shi yayi da suka canza kala zuwa jajir, ya sauke su akan fuskar yaya Adam da yake tsaye ya harɗe hannayen shi a ƙirjin shi yana kallon shi cikin tuhuma. Sai kuma ya tako a hankali, jiki ba ƙwari, ya taho ya zauna kusa da shi. Hannu ya sa ya dafa kafaɗar shi, ya zuba mai ido cikin tuhuma da tausayi, ya ce, "Usman, me kake faɗa?" Hannu ya sa ya goge ƙwallon da ke ta bin fuskar shi cikin sanyi ya ce, "Ba komai, Adam." "A'a Usman, kar mi haka da kai, don Allah. Ka yi haƙuri, ka ɗauke ni matsayin Hamma Umar abokin shawara. Me yasa za ka ɓoye min damuwarka? Ni fa ɗan uwanka ne kuma mai ƙaunarka. Please, ka faɗa min menene." Zame hannu Adam ya yi daga jikin shi cikin kauda kai ya ce, "Adam, na ce ma ba komai." Ido cike da ƙwalla yana girgiza kai ya ce, "Na ji Usman, na ji abin da kake faɗa fa. Ka yi haƙuri kamun ka yi min bayani mana." Jajayen idanun shi ya zaro cikin gajiya da magana ya ce, "Adam, tashi ka ban guri, ka bar gurin nan. Tun da na ce maka ba komai, ai ba komai din ne." Sai da Adam ya miƙe tsaye sannan ya ce, "Gaskiya akwai damuwa Usman, ka ba ka dai ɓoye min ne, amma hakan ba zai sa na barka cikin damuwa ba. Don haka zan je in faɗa ma Abba abin da kunne na ya ji min." Yana kaiwa nan ya juya ya fice. Shi ko Usman ganin haka ya bi bayan shi da sauri a falo, ya same shi yana shirin fita. Da sauri ya kamo hannun Adam ɗin kan kujera ya jawo shi suka zauna. Murya can ƙasa ya ce, "Adam, please, kar ka gaya wa kowa maganan nan." Ido Adam ya rumtse, wasu hawaye masu zafi suka zubo a fuskar shi. Ran shi cike da tausayi Usman a hankali ya ce, "Usman, me yasa kake son ɓoye min matsalar ka wacce ka san zan iya magance ta?" Shiru ya yi cikin lumshe idanun shi, murya can ƙasa ya ce, "Ina son Ummu Adam, ina son ta, ina son zama da ita da yaro na. Ba na son ɓacin ranta, ba na son su yi nesa da ni, na fi son na rene su da kaina, na fi son na kula da jinin hammana da kaina, ba na son Faruk ya yi agolanci, ba na kuma son raba shi da mahaifiyar shi, ba na son ya taso kamar yadda ni da Hamma na muka taso, ba uba uwa ba uba, uwarmu kuma ba ta kusa da mu. Ba na so Faruk ya tashi a gidana kuma a ce ba mahaifiyar shi ba, ba mahaifiyar shi bace take renon shi. Kuma ba na son ɓacin ran Ummu ko abin da zai tayar mata da hankali. Gashi ta tsani aure, ba ta son a yi mata maganar aure, sai ta kuka, kukanta na sa ni cikin kunci, sai in riƙa ganin na gaza samawa iyalan Hamma na farin ciki ne. Ba na son ɓacin ranta, ina jin ciwon biyu in tana kuka. Ina jin ciwon abu biyu in tana kuka. Adam, kai ma alƙawarin zaka riƙe min wannan sirrin nawa. Mu yi ta addu'a har mu ga abin da Allah zai yi mana da ikon shi, a hankali farin cikin Ummu zai dawo." Juyawa Adam ya cikin kuka rungume ɗan uwan nashi, suka ci gaba da kuka mai cin rai har zuwa ɗan wani lokaci. A haka suna ta kuka babu mai rarrashin wani, haka suka ji suka gaji suka kai suka yi shiru. A hankali Adam ya kwantar da kanshi akan cinyar Usman ɗin, murya na rawa ya ce, "Ya Usman, to haka za mu ta zama da wannan damuwar har sai yaushe farin cikin mu zai dawo daidai? Shin fushi muke yi da hukuncin mahaliccin mu kenan? Shin ba za mu gane cewa wannan rubutaccen al'amari ba ne daga Allah? Ko so muke mu raunata imanin mu ne? Haka za mu rayu kullum ba walwala? Addu'ar da muke yi wa Hamma ita ce so mu daure mu bar kuka. Ka auri Ummu, ka reni Faruk da kanka, tunda aure dai abin yi ne tunda da lafiyar ka yanzu." Cikin sanyi da rauni, ido cike da ƙwalla, Usman ya shafa kanshi, murya a raunane ya ce, "A'a Adam, ba za mu zauna cikin kunci ba, don ba cikin kunci ba.
Don wata rana za mu yi farin ciki. Ai ya riga da Allah ya sa ma bayansa mantuwa a ransu. Ba don mantuwar da Allah ya sa mana ba, da ciwon mutuwar wani zai iya jawo na wani ma wani ma. Ba don dangantakar da Allah ya sa min ba da ciwon mutuwar Hammana ya kashe ni. Adam, kalli rubutaccen al'amari. Yau ni Usman mai hujjajjiyar zuciya ina raye, ni da kowa ke zatawa mutuwa, amma bata ɗauke ni ba, sai ta ɗauke Hammana wanda ba a tuna mai ba, ba a tuna mai ba, kuma ta hanyar da ba zato ba tsammani. Adam, za mu yi ta addu'a, Allah zai mana maganin damuwar mu. Na gode, na ji daɗi da samun ɗan uwa mai riƙe min sirri na. Murmushin ƙarfin hali Adam ya sannan ya tashi ya koma bedroom, ya faɗa banɗaki ya sakar ma kan shi ruwa. Shi ko Usman tashi ya ɗauko Alƙur'ani ya fara karatu cikin rauni da halarto da kushu'i. Tun yana yi yana zub da ƙwalla har ya ji zuciyar shi ta fara sanyi. A hankali ya ji ƙuncin ran shi na gushewa. Ƙur'ani kenan mai girma, maganin hawan jini, maganin ciwon shuga, maganin cutar daji, maganin iblis da jinnu da mugun baki. Adam, duk tsananin sauƙin shi dan cikin Ƙur'ani, sai dai in mutum bai lazimce shi ba. A falo bakin kuwa a falo bakin kuwa Mustapha yana ta aikin rarrashi. Bakin ƙofa Mustapha yana ta aikin rarrashi. A hankali ya taso ya matso kusa da kujerar da Ummu ke zaune, ya zauna, yayi zama yayi a gabanta, ya tankwashe kafafun shi. A cikin sanyin murya da tausayawa ya ce, "Ummu, na roƙe ki, ki haƙuri, ki ji tausayina, ki sassauta a zuciyarki. Kairi na na fi na kairi na kin fi kowa sanin yadda nake jin ki a zuciyata. Kukanki yana ƙona min zuciya. Ki yi haƙuri, ki bani dama in dawo miki da farin cikin ki. Ummu, ina son ki wallahi, ina maki son da bana yi wa kaina. Ummu, rayuwata za ta cika ne kawai idan ina tare da ke." Yadda ya ga Ummu ta ɗago kanta cikin razana ta zuba mai manyan idanunta da suka canza kala zuwa jajir ya sa yi shiru ya zuba mata nashi idanun. Kalmar da Ummu ta so faɗa mai ta "Ba na son ka" ce ta kasa fitowa sakamakon tunowa da ta yi da yadda ta yi ta furtawa Hammata, kamar wanda gashi yanzu ta zamo mata sana'ar sana'a ɓacewar farin ta zama mata sanadiyar ɓacewar farin cikinta a yanzu, wanda bata taɓa yin nadamar wani abu a duniya kamar shi ba. Wani irin abu ne ya taso mata ya tokare mata zuciya. Da ƙyar ta samu ta fisgo wani irin nauyin ajiyar zuciya wanda ya fito da kuka mai ƙuna da zafi. Ido a rufe ta raɓa gefen Mustapha da sassarfa ta cikin gida. Shi ko Mustapha bin ta yi da kallo har ta fita, sannan ya juya jiki babu ƙarfi ya koma ya ɗauki Umar Faruk da ke ta wasannin shi ya rungume shi. Yana jin wani irin so da ƙaunar yaron da mahaifiyar shi Ummu a ran shi, sannan ya fito. Ita kuwa Ummu da gudu ta faɗa cinyar Ammi ta saki kuka mai ƙarfi, jikinta duk na rawa. A gigicen Ammi take tambayar ta, "Menene mama na? Ki yi haƙuri ki faɗa min mana me ke faruwa?" Aliyu da ya biyo bayanta ya zuba gwiwoyinsa a ƙasa, shi ma hawayen na bin fuskar sa ganin yadda Ummu ke wani irin kuka kamar ranta zai fita, ko ina jikinta rawa yake. Nene da ya Sadiq suma da gudun su suka shigo. Nene ma tuni jikinta ya ɗaura, zuciyarta tana bugawa ganin yadda Ummu ta fita hayyacinta don kuka. Ya Sadiq ɗin ne ya matso ta, ya ɗago kafaɗarta ya janyo ta jikin shi. Aiko shi ma tuni zuciyar shi ta yi rauni don jin zafin jikinta da yanda jikinta ke rawa. Cikin sassauta murya ya ce, "Ummu, Ummu na, me ya same ki ne?" Ƙara tusa kanta ta yi a cikin cinyoyinta ta ƙara sakin kuka mai ƙarfi. Su Usman kuwa sai yanzu suka fito, shi da Adam za su shige fat ɗin Nene. A farfajiyar gidan suka ci karo da Mustapha wanda ya riƙe da yana riƙe da Umar Faruk. Aiko yana ganin abban shi Usman ya miƙo hannu, shi ma Usman da murmushi ya kai hannu ya karɓe shi, sannan ya miƙa Mustapha hannu suka gaisa cikin sakin fuska. Sannan suka gaisa da Adam, ya masu sallama ya shafa kan Faruk tare da cewa, "Bye bye baby na." Amman ya juya ya nufi motar shi cike da damuwa da ƙunar zuciya da jin zafin kukan da Ummu take yi. Shi kuwa da sauri suka ƙarasa ɓangaren Nena, jiki na rawa don jiyo kukan Ummu da suka yi. Cikin ƙunar rai da firgici Usman yake salati, idanun shi sun rufe, da ƙyar Matsa jikin gini ya jingina yana sauke numfashi da ƙyar. Yaya Adam ne ya ƙarasa gurin ya dafa kafaɗar Yaya Sadiq ya ce, "Me ke faruwa ne? Me ya same ta?" Kai kawai Sadiq ke juyawa, don haka Adam ya tsuguna ya ɗauko Ummu daga jikin Sadiq. Ya gyara zama ya kuma matso ta jikin shi, sannan ya sa hannu ya kamo fuskar ta cikin rarrashi ya ce, "Ƙanwata, ki yi haƙuri, ki sanar da mu damuwarki. Kin ga dukkan mu hankalinmu ya tashi, kin ga yaronki yana kallon ki, kada ki sa mu fara zargin kanmu da rashin cikawa hamman mu alƙawarin shi, rashin baki kulawa. Daure ki faɗa mana." Sai kuma ya sake sa hannu ya ɗago kanta ya ce, "Kallamu Ummu, dukkan mu za mu iya jure duk wani abu don mu samar maki farin ciki, ki daure ki faɗa mana ko ma menene." Cikin kuka ta sauke nauyin ajiyar zuciya, sannan ta sake cusa kanta cikin Ammi, murya na rawa ta ce, "Ya Adam, dan Allah ka hana Mustapha zuwa gidan nan. Wallahi ba na son shi, ba zan sake son kowa ba bayan hammana, baya ba zan so kowa ba bare ma Mustapha wanda soyayyarsa ce ta sa na kasa ganin soyayyar da hammana yake min. Na tsani Mustapha, na tsani Mustapha don shi ne sanadin bijirewa abbana, duk da bai zuga ni ba kuma ya nusar da ni da in bi zaɓin iyayena, amma taurin kai da zugar sheɗan ta sa na ƙi masoyina na ƙi masoyina, auren hamma na ya ishe ni, ni na gama aure, ba na son ganin shi, ba na son ganin fuskar shi, ba zan aure shi ba, ba zan auri kowa ba, a bar ni da auren hammana don Allah." Kafin kowa ya magana, Usman da ke tsaye jikin bango ya sauke ajiyar zuciya, ya miƙa ma yaya Sadiq da ke kusa da shi Faruk, sannan ya matsa kusa da ita ya tsuguna ya kamo hannun Ummu. Ita ma ɗago kai ta yi tana kallon shi cike da rauni da tsantsar nadamar illar rashin bin umarnin iyaye. Ta ce, "Ya Usman." Da sauri ya sa yatsa akan lips ɗinta da suka yi jajir saboda kuka, a hankali ya ce, "Na sani Ummu na, ki yi haƙuri, za mu yi duk yadda kike so, amma sai kin daina kukan nan, sai na daina ganin hawayenki." Kai ta ɗaga mai, sannan ya yi murmushi ya ce, "Yauwa ƙanwata, Allah ya miki albarka." Dukkansu suka ce amin. Mustapha kuwa ya kasa zaune, ya kasa tsaye, zuciyar shi ta kasa samun sukuni, yana jin ba zai iya rayuwa in ba Ummu haka ba, in ba Ummu. Haka nan ya yi ta fama da tunanin da damuwa, kullum sai ya kira waya Aliyu ya ce ya kai ma Ummu su yi magana, amma idan Aliyu ya kawo sai ta ƙi karɓa, shi ma wani lokacin baya kawowa sai ya ce tana bacci, don shi ba baya son damuwarta. Faruk na da watanni 17 ya ƙara wayo da kyau, yana yawon shi ko ina, sannan Ummu ta yaye shi. Ummu da ya Usman kuwa kullum shakuwar su ƙara ƙarfi take, in dai yana gida bai fita ba, to suna tare a falon Nene ko na Hajjaju. Ummu bata taɓa rasa wani abu ba, don ko da yaushe Usman na cikin tarairayarta da tambayar me take buƙata. In ko ya fita zai dawo to da tsarabarta kala-kala. Yanzu Faruk ya cika shekara 2 har ya shiga na uku. Wata ranar Juma'a da yamma Abba da Dadi suka shigo falo Hajjaju inda suka sami yaran nasu dukkansu suna ta hira. Suna shiga Faruk ya je gaban Abba da gudu ya taho yana "Oyoyo Abba." Cikin happy Abban ya buɗe hannuwan shi. Faruk ya faɗa ya ɗaga shi sama ya ce, "Sarkin wasa, ya kai ya aka yi?" Dadi ne ya murmushi ya sa hannu ya karɓe shi tare da cewa, "Zo nan in tafi da kai gidana." Wuri suka samu suka zauna. Bayan sun zauna, ya Usman ne ya fara gaida su, suka amsa, sannan kowa ya miƙa tashi gaisuwar. Sai da su ma suka gaida Hajjajin, sannan Abba ya kalli Usman cikin kulawa ya ce, "Usman, na ji ɗazun wani abokina yana waya da yaran shi, yana faɗa musu an kira shi an ce an fara saida admission form na NCE a nan FCE FC FCET, shine na ce in na same ku za mu yi magana, tunda ƙanwar ku ta ƙi magana aure, ko za ku saya mata sai ta fara karatu." Gyara zama Usman yayi, sannan ya ce, "To Abba, za mu yi shawara insha Allah, za mu sanar da ku duk abin da muka yi. Mun gode." Dadi ya jinjina kai ya ce, "To Allah ya muku albarka." Dukkan su suka amsa da amin. Sannan suka ɗan taɓa hira, jimawa kaɗan suka tashi suka fita. Suna fita Ummu da zuciyarta ta fara bugawa tun da Abba ya fara magana ta miƙe jiki ba ƙwari ta fita. Usman ma miƙewa yayi ya bi bayanta. Adam kuwa ya zuba musu idanu cike da tausayin yadda Usman ɗin yake fama da soyayyar ƙanwar tashi. Shi ko Usman yana shiga ya same ta zaune kan kujera.
Ya sami gefenta ya zauna a hankali cikin tattausan lafazi ya ce, "Ummuna, me yasa su Abba na fita kika taso kika baro gurin mutane kika zo nan ke kaɗai? Kin san bana son damuwarki kuma bana son ki ɓoye min komai." Ɗago kai ta yi tare da yin raurau da ido alamar za ta yi kuka, murya na rawa ta ce, "Ya Usman, wallahi bana son karatun. Na haƙura da komai a rayuwata. Zan zauna in dawwama ina yi wa Hamma Umar addu'a. Bana jin daɗin komai a rayuwata, bani da wani sauran farin ciki da ya wuce in ga ina yi wa Hamma na addu'a. Dan Allah ka ce wa Abba bana son karatun wanda na yi a baya ishe ni. Ya yi haƙuri ya bar ni." Tana gamawa ta kwaɓa fuska za ta yi kuka. Da sauri ya sa hannu ya tallabo haɓarta cikin tattausan lafazi ya ce, "Farin ciki zai dawo, ba za mu dawwama cikin ƙuncin rayuwa ba. Ummu na, ki bani dama, ni Usman zan dawo da farin cikin ki ta yadda Hamma na zai yi alfahari da ni." Lallashinta ya rinƙa yi da kalamai masu taushi da sanyaya zuciya. Ita ko Ummu sai ci gaba da zub da ƙwalla take tana ɗan narkewa. Da ƙyar ya samu ya ta haƙura sannan ya ce, "Ba wanda zai kai ki makarantar, a nan za mu zaman mu ko har sai Allah ya dawo mana da farin cikin mu." Da kai ta amsa mai sannan ta matso shi ta kwantar da kanta a kafaɗar shi, numfashinta na fita a hankali. Tuni Usman ya fara zaucewa, a hankali ya kai hannu ya ɗan ture ta sannan ya rintsa ido yana shafa kan shi zuwa wuyan shi, yana jin ƙaunarta na tsuma ko ina na jikin shi. Cikin sanyi ce, "Allah ya ɗayi ba." Kai ta ɗago ta zura mai ido cikin murmushi ta ce, "Ya Usmanu, ina son ka." Ido ya buɗe da sauri sannan ya ƙara matsowa kusa da ita, a hankali ya ce, "Da gaske kina so na?" Kai ta gyaɗa mai tare da kaɗa harshe ta ce, "Eh mana, ina son ka." Kai ya juya cikin ƙarfin hali ya ce, "Allah ya ɗayi ba, ni ma ina son ki. So na haƙiƙa. Ummu, ina son ki, zan aure ki, mu reni Faruk da hannunmu. Ina son ki, ina sha'awar rayuwa da ke a ƙarƙashin inuwar aure bisa sunna. Ummu, ina son ki, zan dawo miki da farin cikin ki, ni ma ki tallafa wa rayuwata." Ido ta zazzaro tare da tsuke fuska cikin zub da ƙwalla, murya a can ƙasa ta ce, "Na shiga uku ya Usman." Sai kuma ta miƙe da sauri ta gudu ɗakin ta ita da Ammi. A haka ta su hirar ta watse a falon Nene, inda ita ko Nene duk ta ji abin da suke cewa don tana cikin kicin. Shi ko a nan ya zauna kasa tashi inda ya same ta. Sai lokacin sallar la'asar ya tashi tafiya masallaci, sai ya shiga ɗakin nata don ya san Ammi tana falon Hajjajo. Yana shiga ya ɗago ta, ya sa hannu ya shafa fuskar ta, ya kai yatsan shi kan lips ɗinta, ya lumshe idanun shi da suka canza launi, sannan ya juya ya fice tare da cewa, "Ina son ki Ummu, so irin na aure. Ban sani ba ko ni ma za ki tsane ni kamar Hamma sai radda na mutu ki so ni." Yana fita ita ma tashi ta yi ta shige toilet, wanka ta yi tana kuka, ta rasa matsayin Usman a gare ta. Shi ke taya ta batun kar ta aure, yau kuma shi ke cewa zai aure ta. Mai sunanta in ta aure shi? Ta auri yaya, ta auri ƙani. Yau yaya Usman ke mata zancen sai da hammanta ya rasu take son shi. A haka ta yi ta kokenta sannan ta fito don yin sallah. Ranar wata Lahadi Ummu na kwance a cinyar Anti Halima da ta zo tun safe tana yi mata kitso. Aliyu ne ya shigo ya zauna gaban Ummu ya ce, "Anti Ummu, Dr. Bashir ya zo yana falo yana jiran ki." Kamar ba za ta amsa ba sai da ta ɗau lokaci sannan ta ce, "Ina zuwa, ina Faruk fa?" Cikin jin daɗi Aliyu ya ci yayi yar dariya ya ce, "Ai muna ball, yana ganin motar ya tafi da gudu, sai da na riƙe shi motar ta tsaya, yana fitowa na sake shi ya tafi da gudu ya gunshi." Anti Halima ce ta ɗan yi murmushi ta ce tare da cewa ya gane shi kenan. Sadiq ne da ke kwance kan kujera yana latsa wayar shi ya ce, "Ai Faruk, ko sau biyu ka zo gidan nan, a na uku sai ya nuna ya gane ka. Balle Hamma Bashir da duk sati sai ya zo in dai yana gari." Murmushi suka yi baki ɗayansu sannan ita kuma Ummu ta ɗauko hijabi ta saka ta fita. Zaune ta same shi a ƙasan kafet ya buɗe leda da ya zo da ita yana ɓarewa Faruk sweet ɗin da ya saba kawo mashi. Sallama ta yi ta sami guri ta zauna sannan cikin natsuwa ta ce, "Ina wuni?" Da fara'a ɗauke a fuskar shi ya ɗago kai ya ce, "Lafiya Ummul Kairi, ya mutanen gida?" Kanta a ƙasa ta ce, "Suna lafiya." Shi ko Faruk cikin kici-kici yana ya sa hannu ya ƙara ɗaukar sweet ɗin nashi sannan ya miƙe cikin gwarancinsa na yarinta ya ce, "Affa ayye Gaba ɗaya ya sa su dariya, har Ummu sai da ta yi ɗan murmushi, balle Dr. Bashir da yake ta ƙyalƙyata, shi ko cikin gudu dib dib da kuzari ya yi waje abin shi yana "Appa aye jo sweet." Cikin son yaron Dr. Bashir ya dawo da kallon shiga Ummu ya ce, "Wai me ya ce ne?" Ƙasa ta da kanta a hankali ta ce, "Cewa ya ba Baba Ali." Dariya ya sake yi ya ce, "Aliyu zai kai wa kenan?" Da kai ta amsa mai. Murmushi ya yi tare da sauke numfashi, sannan ya tashi ya koma kan kujera ya zauna daidai ta natsuwar shi, sannan ya fuskanci Ummu cikin kulawa da wata irin murya da shi ma rasa inda ya samo ta ya fara magana. "Ummul Khairi, yau zuwa na yana da bambanci da kowane zuwa da nake yi, sabida wannan zuwa ina tafe da magana mai muhimmanci wanda na daɗe a zuciyata tana hana ni sukuni." Tunda ya fara magana Ummu ta tsinci kanta cikin faɗuwar gaba mai tsanani, shi ko bai gushe ba ya ci gaba. "Ki yi haƙuri, ki daure da ki saurari kalamaina, sannan kuma zan baki lokaci da zaki tunani a kai. Amma dan Allah Ummu, kada ki sa damuwa a ranki akan abin da zaki ji, sannan don Allah ki tausaya ma zuciya, ki tausasa zuciyarki, saboda kukanki yana ƙona min zuciya." Sai da ya ɗan yi shiru kamar mai tunani sannan ya ce, "Ummu, ina son ki, ina son ki zamo uwar ‘'ya'yana, ina sha'awar zama da ke a ƙarƙashin inuwar aure." Duk kalaman da yake ya ƙi kallon Ummu, ita ko tuni jikinta ya mutu, tunaninta ya tsaya cak, tana jin wani irin zafi a ranta. Katse ta da cewa, "Ki yi tunani akan maganata, zan dawo na ji amsa." Yana faɗin haka ya miƙe jiki a mace, shi da kanshi ya tuno abokin shi, a haka ya fice, ya barta tana share ƙwalla. Yana fita a farfajiyar gidan ya ga Usman da abokin shi Nura, cikin jin daɗi suka fara gaisawa. A nan Ummu ta fito daga falon ta wuce su. Tunda ta wuce Usman hankalin shi ya koma kanta, don yadda ya ganta ya tabbatar akwai matsala. Don haka suna yin sallama da Dr. Bashir ya kalli abokin shi Nuru ya ce, "Ka jira ni a ɗaki, ina zuwa." Bai jira amsar Nura ba ya shige cikin gidan da sauri. A bakin ƙofar falon ne ya tsaya cak, don abin da kunnen shi ya jiyo mai ne ya hana shi ƙarasawa ciki. Ya jingina a jikin ƙofar yana sauraron Ummu da ta faɗa cinya Anti Halima tana cewa, "Ku gaya masu bana son kowa, ba zan auri kowa ba. Ba zan iya ba, don Allah ku ce su ƙyale ni." Ya Sadiq da ke kwance kan kujera ne ya miƙe zaune cikin ɓacin rai ya ce, "Wallahi bana son wanda muna zaman mu zai zo ya tada hankalin yarinyar nan. Mutane ba su san damuwar mutum ba. Ke kuma Ummu, ai aure wajibi ne a gare ki. Zaman shekara 2 da wata 9 ya isa haka, dole ki aure kam." Sai kuma ya taso ya matso inda Ummu ɗin take, ya ɗago kanta ya ce, "Ƙyale shi Ummu na, ki yi shiru kin ji." Sannan ya miƙe zai fita. Usman da ke laɓe yana sauraron su juyowa ya yi da sauri cikin ƙuna zuciya ya nufi ɓangaren su yana tafiya da ƙyar. To masu sauraro, duka duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya. Masu sauraro.